Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi, kashi na 39. Sai ta yi kukanta mai isa ta zuciyarta ta yi mata sanyi, ta tashi ta bar falon cike da jin haushin rayuwar kuncin da take yi. Kwata-kwata rayuwarta babu freedom, ba ta da right ɗin yin abin da take so. Dole ne a yi komai ya zo ƙarshe. Dole ta kira Ammi yanzu, ta gaji. Ta gaji da kawaici, tana cutar kanta. Dole ne ta kirawo ta. Ta wace da wace wayar zuciyarta ta raya mata. Nan take ta ji wani baƙin ciki ya tarnaƙe ta, kamar ita Mufida Abdallah mai tamam a ce ba ta da phone. Indeed. Da saken ki Mufida, dan ba kina ci kina sha, phone ɗin banza, phone ɗin wofi kika rasa, balle ga wayanda suka rasa ci suka rasa sutura, su kuma su ce me? Mu je zuwa da rayuwa ce daidai take da ƙugun kowa. To tun daga ranar ba su ƙara haɗuwa da juna ba, kowa sabga gabansa yake yi. Wata irin muguwar zabura ya miƙe zaune da sauri. Duk da na'urar sanyi da ke aiki a bedroom ɗin nasa bai hana fuskar sa wankewa da zufa ba, kamar yadda ya iyo cikin ruwa. Ba kalmar da ke fita a bakin sa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk sai dai sautin ta ke fitowa, baya jin me yake faɗa. Hannunsa ya aza saman forehead ɗinsa da ke masa wani irin muguwar sarawa. Daidai so tuna kala yadda dream ɗin yake ya kasa, haka yasa ya sauko daga saman gadon da yake ya nufi toilet. Wannan kenan. To sau biyu tana kiran namba amma baya ɗauka, hakan ko ba ƙaramin kular da Hajiya Farida ne ba. Bata daddara ba ta kira. A can gefen Ummi tana girki, tana ganin kiran ta ki ɗauka, a ganin ta masu neman taimako ne. Ganin kiran na daɗa shigowa yasa ta janyo phone ɗin a hasale ta picking call ɗin ta aza saman kunnenta. "Lafiya?" ta faɗa a gadarance da takama. Jiya da ta yi magana ma ka san kuɗi sun ratsa ta ta ko ina. A can gefen Farida jinjina kanta ta ba tare da wani abu ba, wai ta sallama ba, ta ce, "Kina magana da First Lady Hajiya Farida. Ba komai yasa na kira ki ba sai don ina son mu magana, da fatan babu matsala." Ita ma ta faɗa cike da yauƙi da gadara. Ummi mace ce mai son ƙawance da matan manya. Dan sa nuna isa haka yasa nan take ta ce ta yi na'am da Farida. Wace irin magana ce? Ummi ta bata ansa tana gyara zamanta. "Magana ba za ta taɓa yiwuwa cikin waya ba, idan ba matsala ki bani address ɗinki, zan iske ki har gidanki. Na ji zan turo miki da address ɗin." Ita ta datse kiran. Sai wani shekarar ranar da suka yi magana sa'an nan Ummi ta tura ma Hajiya Farida address ɗin. Haka ko ba ƙaramin bakanta ma Hajiya Farida rai ba, amma ba abin da ta iya domin nema take yi. Da ba da haka ba da yanzu ta gama ci ma Ummi mutunci, ta yi mata ta tas. Wannan kenan. Tun tashin sai ya kasa gane kansa, ya kasa kuma gane inda dream ɗinsa ya nufa. Sai dai abin da ke a zazzararsa ne matsalarsa a yau. Duk juriyarsa yau yana jin ba zai iya jurewa ba. Baya son takurawa yarinyar a kwanakin nan, yana mugun jinta a jikinsa. Sai dai yana jin ba zai iya haƙuri ba. A haka har yayi wanka ya shirya cikin body hug fara kala haɗe da tricota trouser black blue. A gefen ta mafita take neman makanta, sai duk da inda ta bi ba ta ganin ta yi. Sau biyu tana ƙoƙarin zuwa gate ɗin, sai dai yadda ta so a barta ta fita sun hana ta. Abin da bata sani ba, tun lokacin da ta fita ne ya ba da command kada a ƙara bari ta fita. A taƙaice ma cewa yi kada a ƙara bari wani ko wata su shigo gida sai da izininsa. Ko kwanakin Fatima Momi Afnan ta zo amma sun hana ta shiga, gashi tana kiran lambar Mufi ba ta shiga, switch off. Aka ce mata dole ta koma wata. Akai akai takan ja tsaki, gaba ɗaya komai ya jagule mata. Hannu biyu ta sa ta riƙo kanta, tana ji yana barazanar tarwatse mata gida biyu. Ji take kamar juya mata shi za a yi. Tun kamun isowarsa ƙamshin turarensa ya sanar da ita isowarsa. Duk da ƙamshin turarensa da ya baibaye mata hanci, sai dai kwata-kwata ba ta muradin ganin fuskarsa balle wani abu dangane da shi. Hankali ta ko gefen ta ya zauna ba tare da wani jinkiri ba ya jawo ta gabaki ɗaya jikinsa. Wannan kenan. Lallai dai gidan nan ba ƙaramin gida ba ne ba, ta raya a zuciyarta. Kan direban nata ya saki ba tare da komai ba aka wangale musu gate ɗin gidan, suka dalla hancin motarsa gidan. Ba su sha wahala ba aka bar su suka wuce second gate ɗin ba saboda sanar da zuwan ta da Ummi ta. Abu ɗaya da ya bata mamaki ya kuma sha da ita mamaki, yadda suka kafe sai an yi screening ɗinta kamun ta shige gate ɗin na uku. A zuciyarta ta raya, abu sai ka ce gidan villa, ita ko da menene ba za ta bari a yi screening ɗinta ba. Inda su kuma suka kafe kan dole sai an yi shi. Ganin gadama da suke tsakanin securities ɗin nata wayanda ke take mata baya yasa ɗaya daga cikin securities ɗin estate ɗin suka danna ma Ummi kira haɗe da sanar da ita abin da ke going. Daga buɗe bakin ta ko sai cewa ta idan ba za ta bari ba ta bar gidan, ta faɗa a gadarance. Nan take security ya sanar da ita saƙon Ummi. Lokacin da magana ta kawo kunnen Hajiya Farida da ke hakikance a cikin mota, ba ƙaramin tsakar da ita Ummi ta ba. Nan take ta ba su command su juya kawai. Wannan kenan. First in the history zai lallashi mace.
Ya kusan 15 minutes yana so ya ce one word da sunan lallashi, amma ya kasa. Sai buɗe bakinsa don son faɗin kalma ɗaya ya kasa. Ji ke kalmar na yi masa nauyi, duk da ba wata irin kalma bace ba mai yiwuwar faɗa ba. Da ƙyar iya faɗa "Sorry", ya faɗa yana share mata hawayen da ke kwance a saman fuskarta. Na yadda idanunta suka yi mata ma ya sa ta kasa rufe idanun nata. Sai hawaye da ke sulalowa daga cikin eyeball ɗinta. Yana jin zafin hawayen nan nata, har ga Allah baya son hawayen nan nata na zuba a dalilinsa. Haka ya saka ya kai hannunsa ya shiga share mata hawaye. Ita kamar yana cewa ta ƙara sakin kukan, nan take ta fashe da kuka haɗe da sakin shekar kuka. Sauran gap ɗin da ke tsakaninta ya haɗe da shi ta hanyar rungume ta. "Please stop crying," ya faɗa yana ƙara birkito jikinsa. Amma still sai ta ci gaba da kuka da take, ita kaɗai ta san me take ji a daidai lokacin. Da yadda za ta fassara me take ji a daidai lokacin ba za ta iya ba. Amma za ta ajiye hakan a baƙar rana guda biyu a shafin kundin ƙaddararta, wanda ta kasa shafe su, ta kasa warware su. Wannan rana na ɗaya daga cikin ranakun da ba za ta taɓa mantawa da su ba. Me yake so da miki wanda zai sa ki bar wannan kuka? Magana ta ratsa dodon kunnen ta da dawo da ita cikin hankalinta. Ba ta ce komai ba, sai hannunta da ta aza ta share hawayenta, inda shi ma ya je share mata. Aza hannu saman nashi ta dago da idanunta ta cikin rashin sa'a suka ƙara haɗa idanu. Da sauri ta kawar da kanta gefe haɗe da zare hannunta. "Should I add more?" ya faɗa cikin kunnenta, wadda ba tare da sanin ta ba sai gani ya kawai ta ƙara fashewa da kuka sabo. Wani murmushi ya subuce masa ba tare da sanin yayi ba, inda yake jin wani nishaɗi na ratsa shi. Wannan kenan. Wannan kenan. Ban fa gane me kake nufi ba, Idris. Me haka kake yi ne wai? Kada Allah ya sa ki gane me nake nufi, ya faɗa yana jan tsaki haɗe da sakar mata harara. To me kake nufi da ba za me kake nufin za mu bar gidan nan? Idan mun bar sa mu je ina? Kada ki bari tunda gidan ubanki ne, ya faɗa still yana sakar mata harara. Haɗe da ci gaba da faɗin, kin ji na faɗa miki, tattara ina ki ina ki, jibi war haka kina Sokoto. Yana ga faɗa haka ya fice wasa ya bata sake da baki. Wai me haka ke nufi ne wai? Me Idris ke nufi da ita? So yake ya haukata ta ne? Wannan masifa bata ƙare ba wata ta shigo. Wallahi wallahi duk sai na yi maganin abubuwan nan cikin ƙanƙanin lokaci, ta faɗa tana sakin huci haɗe da cijen ɗan yatsanta. Wannan kenan. To bacci ne na yi nasarar ɗauke ta, bata lallashin ta yake yi don ta yi shiru, amma ta ƙi ta kwata-kwata bai ga laifinta ba. Sai wani nishaɗi yake ji sosai, ya rungume ta a jikinsa. Bai jima a haka ba bacci ya ɗauke su cike da bege. Ya riga ta tashi, haka yasa ya more ma kallon ta. Kamin ya zare ta daga jikinsa ya sakar mata sumba a saman lips ɗinsa ya fice daga room ɗin. Ba ta tashi ba sai wuraren 1. Wani cije lower lips ɗinta take yi haɗe da koro addu'a tashi daga bacci. Gaba ɗaya yanayin jikinta ya canza, ko ina ciwo yake mata. Tana da abin da ya faru da ita 3 hours ago, shikenan ya ci galaba da ita a karo na biyu. Wasu zafafan hawaye masu zafi suka silalo mata. Sai ta gasa jikinta ta yi wanka da ruwa masu ɗumi haɗe da tsarkake jikinta, ta fito lokacin har lokacin sallah yayi. Haka yasa doguwar riga kawai ta zura ta gabatar da sallar farilla. Wannan kenan. To duk wani shirye-shiryen school ɗinta ya haɗa mata ta da admission an bata, inda suka bata pharmacy. Ranar Monday za ta fara ɗaukar lecture, sai dai bai faɗa mata ba ga har yau Sunday. Ko Sunday man ƙarfe 9 na dare. Shirinta na bacci ta cikin doguwar riga fara wadda ta kai mata hannun ɗinta. Kwanan nan gaba ɗaya bata abu da laka, komai sukuku take yin sa, amma a ƙasan zuciyarta akwai abin da take rayawa. Turare ta fice jikinta da shi, dogon hijab ta saka ta yi raka'a biyunta. Bayan ta ƙare ta koma saman bed ta kwanta. Bayan ta cire hijab ta mayar da shi ma'ajiyarsa. Bata jima ba da bacci ba, dan bacci bai yi nauyi ba, ta ji kamar ana zagaye mata lips ɗinta. A hankali ta buɗe idanunta, sauke fuskarsa da ke kallonta. Dan bulbs ɗin duk a kunne suke. Taɓe fuska ta alamar yin kuka. Da sauri ya aza ɗan yatsansa a saman lips ɗinta alamar shh. Har yanzu fuskar ta wani iri take yi daban. Shi ko kallon ta yake cike da muradi, gabaki ɗaya gani yake ta canza masa. Sauran gap ɗin da ke tsakanin su ya haɗe ta hanyar hugging ɗinta cikin arms ɗinsa. Duk da yadda tsoro ta so ta raba jikinsa da nata, kasawa ta haka yasa ta saddakar kawai. Cikin kunnen ta yake raɗa mata, "Tomorrow zaki fara zuwa school and everything you see, don't complain," ya faɗa yana hura mata iska. Sosai maganar da ya faɗa ta shige ta, amma kwata-kwata bata nuna jin daɗin ta ba, sai ma ta baki da ta haɗe da kawar da kanta gefe. Ciki ciki ta yi magana kamar ba ta son yin magana. Ta ce, "Sake ni haka kana wani manne mini kamar ba kai, kamar kai ne ka haife ni," ta faɗa tana turo baki gaba. Birkicewa ta ya ce, Me kika ce ne?" Ya faɗa na sakar mata fall saman lips ɗinta, wanda ya sa ta sakin kuka haɗe da yin Allah ya isa a ƙasan zuciyarta. Tun tana ɗan yin kukan nata har barci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba.
Ya more kallon ta kamun bacci ya ɗauke sa shi ma. Wannan kenan. To tana ɗaukar abin wasa har ya zamo gaskiya, don gaba ki da abin da ya san nasa ne, mallakin sa ne, ya kwashe abin sa, duk da ba komai ya ɗauka ba sai abubuwan da suke da muhimmanci a gare sa. Ganin far gaske yake aka yi sa ta tara abin da ta san za ta buƙata. Ranar Sunday da misalin ƙarfe 3 suka biyo plane suka yi hijira zuwa Sokoto. Gida ne tamfatsetse na gani na faɗa. Gidan ya tsari iya tsaruwa a shiya Arkilla. Ganin gidan ya sa duk wata damuwa da take ciki ya sanya ta tafi don ganin gidan. Wannan kenan. Kallon ta yake cike da tausayawa, ya san baya jin son yarinya amma baya jin haushin ta. Duk wani kulawa da ya kamata miji ya ba matarsa yana bata. Haka yasa zaman nasu ke tafiya cikin mutunta juna. Sosai ya san cikin yake mata wahala kala kala. Idan kaga cikin zaka ɗauka cikin ya kai wata 7 saboda girman sa. Sai dai kash, ba haka abin yake ba. Suka dai ko dai na ce su biyu suka san watannin cikin nasu. Haka yasa Hajiya Maryam ta sanar da Hajiya Farida watan cikin 7, don haka watan wanda ta sa binciken ya sanar da ita. A gefen Ummi bata zata Hajiya Farida za ta yi fushi ba. Gashi yanzu ba abin da take so ta ji kamar irin mai Faridan ke son sanar mata. Sai yanzu take ganin sakarcin da ta yi, haka ta ɗauki ƙudurin kai mata ziyara. Wannan dai shine abin kunya. Tun tafiyar Musfi ba su ƙara waya da amma ba, don a taƙaice dai blacklist ta saka numbers ɗinsa. Haka yasa ko ta kan hakan baya biyu. Zuwan sa Najeriya biyu, lokacin da suka yi kwana 2 ba su haɗu da Mufi ba lokacin ya zo Najeriya. Ko a lokacin bata sakar masa fuska ba, sai dai ta amsa gaisuwarsa, amma ba fira da ta shiga tsakaninsu. Amma ba fira da ta shiga tsakaninsu, duk da kuwa hakan ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Lokacin da zai koma na ta masa tuni da makarantar Mufi. Aka yi sa cikin ƙanƙanin lokaci sa aka yi mata komai don faranta ma Ammi da ita kanta Mufi ɗin ma. Wannan kenan. San da ta ya ce mata a ƙarfe 7 direba zai kai ta school, ya sa ta yi sallah da asubahi, bata koma bacci ba, ta gyara bedroom ɗin nata da kanta, ta shiga toilet ta wanka da ruwa masu ɗumi don har yanzu jikinta bai sake mata ba. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahman.